الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau kwanan wata 3 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 Hijiriya, wanda shine dace da 25 ga watan uku, shekara ta 2023 miladiya. Muna darasi na uku a cikin wannan tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan sura mai albarka, Suratul Furqan, wanda muke gabatarwa a wannan gari mai albarka, garin Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Nigeria. Idan yan uwa za su iya tunawa, jiya mun tsaya ne akan shubuhohi da kafirai mushrikai suke kawowa dangane da da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, na ƙaryata shi da ƙin yadda da shi, da kawo wasu maganganu wanda su a ganin su ba zai yiwu a ce manzo ne kuma yana da wannan sifa ba. Yau za mu tashi aya ta 7 daidai. Wa qalu ma li hadha rasuli ya'kulu ta'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا، أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها. وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
Malaman tafsiri, Allah ya musu rahama, suke cewa daga cikin sababi da dalilan saukan waɗannan ayoyi, wasu mutane ne cikin Ƙuraishawa suka haɗa kawukansu suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, idan har ka kasance kuɗi kake nema ya Muhammad, jama'na laka almala, wannan wa'azi da da'awa da kake, in kuɗi kake nema sai mu haɗa ma kuɗin, har sai ka zama wanda ka fi kowa wadata a cikinmu. Ba kuɗi kake nema ba, to za mu haɗa ma kuɗi da dukiya, ka fi kowa kuɗi, ka fi kowa arziki a cikinmu. Wa in kunta turidu mulkan, idan kuma mulki kake nema da wannan wa'azi naka, da wannan karatu naka, da wannan da'awa taka, ja'alna kamalikan alaina, da sai mu saka ka zama mai mulki a kanmu. Manzo Allah ya ce, ni ma uridu shay'an mimma taquluna, duk abin da kuka faɗa ba abin da nake nufi, ba abin da nake nema. Ni dai Allah ya aiko ni ne zuwa gare ku a matsayin annabi kuma manzo, kuma ya saukan mun da littafi, ya saukan mun da Alƙur'ani, kuma wa amarani an akuna lakum bashiran wa nadhira. Allah ya umarce ni in zama mai bishara, mai gargaɗi a kanku, in isan muku da saƙon Ubangiji na, kuma ne muku nasiha. Idan kun karɓa abin da na zo muku da shi, fa huwa hazzukum fi dunya wal akhirah, wannan shine rabonku a duniya da kuma lahira. Idan kuma kuka juyar da abin da na gaya muku, zan yi haƙuri har zuwa lokacin da Allah zai hukunci tsakanina ni da ku. Suka ce, kenan ba za ka karɓi abin da muka bujiro maka da shi ba? Mun ci za mu mai da kai ka fi kowa kuɗi a Makka, kuma za mu baka mulki, ka fi kowa mulki a Makka, baka yadda ba? To idan baka yadda ba, ka ce wa ubangijin naka ya haɗo ka da mala'ika ya rako ka. Dan in ka yi magana, shi mala'ikan sai ya rinka cewa, "Eh, Muhammadu gaskiya ya faɗa, abin da ya gaya muku ku yi imani da shi." Kuma ya yi mana bayani cewa kai ɗin daga Allah kake, mala'ika muke so mu gani. Kuma ka ce ya baka gonaki da gidaje da sauransu. Annabi ya ce, "Ba zan yi wannan ba, kuma ni ba aiko ni dan na yi muku ko in ce muku kaza ba. A'a, Allah ya aiko ni ne bashiran wa naziran, mai bishara mai kuma gargaɗi." Wa qalu ma li hadha rasul, suka ce wai wannan wani irin manzo ne? Kenan su mushirkan ne suke faɗa, wannan wani irin manzo ne? Wannan istifham ne bi ma'ana inkar alwuqu' wa nafi. Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Ya'kulu ta'ama, yana cin abinci, wa yamshi fil aswaqi, kuma yana zuwa kasuwa. Wani irin annabi ne, wani irin manzo ne wannan, yana cin abinci kuma yana zuwa kasuwa? Mu ba za mu gamsu da shi ba. Kawai ya zo ne da sabon zance, da wani abu ne da ya zo da shi da ya ƙirƙiro shi. Ya ƙirƙiri Alƙur'ani, kuma wannan Alƙur'anin tatsuniya ce kawai. Laula unzila ilaihi malakun, ina ma da an haɗa shi da mala'ika, fa yakuna ma'ahu nazira, ya zama mai wa'azi a tare da shi, kamar yadda na muku bayani. Amma a ce yana cin abinci kuma yana zuwa kasuwa, kuma a ce wannan annabi ne, kai. Halla unzila ilaihi malakun yu'diduhu wa yusa'iduhu, a haɗa shi da wani mala'ika da zai karfafe shi ya taimake shi, wa yashhad lahu bi risalati, kuma ya shaida akan annabtan nan da aka turo shi da shi. Ko kuma au yulqa ilaihi kanzun, ko kuma a turo masa taska ta dukiya, ko a bashi dukiya, shine kanz. Abinda ake nufi da kanz a Larabci shine malun azim yughnihi anil timasi arrizqi bil aswaqi. A bashi mana kanzi, a bashi taskar dukiya da za ta hana shi zuwa kasuwa neman kuɗi. In har annabi ne da gaske, to a bashi taskar dukiya. Me yasa zai je kiwon dabbobi? Shi annabi ne. Me yasa zai je kasa kaya ya sayar? Shi annabi ne. In dai har shi daga Allah yake, to a saukan mai da dukiya mana da za ta hana shi zuwa kasuwa. Asalin kalmar alkanzu da suka yi amfani da shi, au yulqa ilaihi kanz, ana nufin wato dukiya mai tarin yawa, wata kan wata, da take tattare, take ajiye, ɗiba kawai za a yi amfani da ita. In ba haka ba, au takunu lahu jannatun ya'kulu minha, ko kuma ya zama yana da wata janna, wata gona, hadiqa mali'a bil ashjaril musmira. Allah ya bashi wata gona mai 'ya'yan itace masu 'ya'ya da yawa, ya ci a ciki, mu ma mu ci a ciki tare da shi. In har da gaske ne, Allah ya baka katuwar gona, mu je mu ci abinci a cikinta, mu ci 'ya'yan itace, mu girba. Wa qala zalimuna in tattabi'una illa rajulan masura. Allah ya ce azzalimai suka ce in tattabi'una, ai ma tattabi'una, wannan mutumin Muhammadu da kuke bi ba kowa ba ne kuke bi illa rajulan masura, face mutum ne wanda maghluban ala aqlihi, an rinjayi hankalinsa, an sihirce shi, baya da hankali. Wa musaban bi maradin qad wato asara fi tasarrufatihi, kuma yana da ciwo da wannan ciwon yayi tasarrufi dangane da ainihin wato yayi tasiri akan mu'amalarsa. Wannan shine ƙarin bayani dangane da abin da kafiran nan suka daɗa gaya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A mai Kashaf a cikin tafsirin wannan aya ya ce in dai In sahhaha annahu rasulullahi fama baluhu haluhu ka halina. In dai da gaske ne wannan Muhammadin manzo ne, to yaya halinsa iri ɗaya da namu? Ya kulu ta'ama kama na'kul, yazo yana cin abinci kamar yadda muke ci. Wa yataraddadu fil aswaqi li talabil ma'ashi kama nataraddad, yana kaiwa da komowa a kasuwa ko a kasuwanni kamar mu ma da muke kaiwa da komowa. Abinda suke nufi, su fa ba su yadda a turo mutum mai cin abinci kuma mai zuwa kasuwa ya zama kuma shine annabi ko shine manzo ba, ba su yadda ba. Su a wajensu in Allah yana so a yadda da manzancin annabi a gaskata shi, to ya turo mala'ika kawai. Dole ne ya zama mala'ika wanda ba zai ci abinci ba kuma ba zai je nemi kuɗi ba. Haka suka faɗa. Kenan kawai manzon Allah sun nuna masa in yana so ya zama shi annabi ne, to kawai ya zama mala'ika. Wannan shine abinda suke cewa laula unzila ilaihi malakun fayakuna ma'ahu nazira. Wannan abubuwa da suka yi ta faɗa su kafirai a cikin wannan aya sun challenging ɗin annabi da abubuwa ne kamar haka, abubuwa guda uku. Na farko dai, a turo mai da mala'ika su rinka tafiya a tare. Annabi yana wa'azi, mala'ika yana cewa eh, na'am na'am, gaskiya yi, gaskiya ne. Kuma yana cewa wannan mutumin gaskiya ya faɗa, ku gaskata shi akan abin da ya faɗa. Dole wai sai ya zama haka, sai sun ga wannan mala'ika yana tare da shi sannan su gaskata shi. Kaji ɗaya. Na biyu, au yulqa ilaihi kanzun, a gan shi da tarin dukiya, Allah ya saukan mai da dukiya da zai rinka kashe kuɗi kawai, kuma ba sai ya je kasuwa ba, ba sai ya je ya nemi wani abin kashewa ba. In dai zai je kasuwa to ba sai yadda shi annabi ba ne. Abu na uku, au takunu lahu jannatun ya'kulu minha, ko ya zama yana da wata gona babba, ya'kulu minha ko na'kulu minha, yana ci daga gonar ko muna ci daga gonar. In an ce aljanna a lugar Larabci ana nufin albustan. Aljanna, albustan. An ce da aljanna aljanna ne saboda kamar itatuwa ne ga baki ɗaya a cikinta da ta lullube kamar gona, haka aljanna take. Waɗannan abubuwa guda uku da waɗannan kafirai suka faɗa a cikin wannan aya da Allah ya karanta mana, ta'annuci ne, neman ƙure ne ga annabi, kuma a nuna cewa ba a yarda da shi ba, a kawo abubuwan da ba za su yi ba, a ce dole ya zama haka. Amma Allah ya mana bayani a cikin suratu Hud wasu abubuwa da suke kama da haka, da suka ce sai Allah ya saukan mai da kuɗi da taskar dukiya. A cikin suratu Hud Allah ya yi mana bayani, da kuma inda suka ce sai an haɗa shi da mala'ika, shi ma duka Allah ya ƙara yin bayani. Kuma wannan inadi ne da nuna girman kai don su ƙuntata wa annabi kuma su hana mutane su yi imani da shi. Shine Allah ya rarrashi manzon Allah akan wannan abin da suka gaya masa. Fala'allaka tarikum ba'd ma yuha ilayka wa da'iqun bihi sadruka an yaqulu laula unzila alayhi malak, laula unzila alayhi kanzun aw jaa ma'ahu malak, innama anta nadhir. Allah ya rarrashe shi dangane da abin da suka faɗa, ka sani cewa kai mai gargaɗi ne. Kuma Allah ya bayani a cikin suratu Bani Isra'il, suratul Isra, cewa da suka yi sai annabi ya zo da wata gona da za su je su ci su more a ciki. Abin da suke nufi gonakai na inabi, gonakai na dabinai. Wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin, kunji, aw takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin fatufajjira al-anharu anhara khilalaha tafjira aw tusqita as-samaa alaina kisafan aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila. Suka dada cewa kamar yadda Fir'auna ya gaya wa Annabi Musa, shi ma Fir'auna da ya zo Shi ma Fir'auna da ya zo ƙaryata Annabi Musa, ce masa ya yi, in kai da gaske ne Allah ne ya turo ka, falaula ulqiya alaihi aswiratun min zahabin aw jaa ma'ahu almala'ikatu muqtarinin. Allah ya saukarwa da annabi wasu mundaye na zinari daga sama, ko kuma Allah ya haɗo da mala'iku tare da Annabi Musa. Shi ma Fir'auna haka ya gaya wa, haka ya gaya wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam don ya ƙaryata shi cewa lallai ya zo da mala'iku ko kuma Allah ya mai ɓarin dukiya daga sama a fili a gani, in har yana so a gaskata shi dangane da abin da ya faɗa. Dama haka suke faɗa. Wannan su ne tambayoyi na ta'annuti, na neman ƙure. To amma abin mamaki, tashabahat qulubuhum fatashabahat aqwaluhum, zukatansu ne suka yi kama kuma maganganunsu ma yi iri ɗaya. Daman kafirci dai kafirci ne, da kafircin jiya da na yau da na gobe duk ɗaya ne, kamar yadda kuma da musuluncin jiya da na yau da na gobe ma duk ɗaya ne, ba bambanci. Da za a yi musu waɗannan abubuwan da suka yi gabaki ɗaya suka roƙa, wallahi ba su yi imani ba. Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani ani ayoyi da dama, ƙarya suke, duk abin da suke roƙa ɗin inda za a yi musu ɗin ba za su yi imani ba. Ai sun gaya wa annabi a Makka cewa inda gaske ne wannan watan da muke gani a sama ya fashe ya tsage, sai mu imani da kai. Kuma haka aka yi, watan ya fashe ya tsage ɗin har ya faɗi akan wani dutse a Makka rabinsa. Wallahi mutanen nan cewa suka yi, ai wannan tsafi ne kawai, ba za su yi imani da shi ba. Shi yasa Allah ya ce, walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin falamasuhu bi aydihim laqala alladhina kafaru in hadha illa sirrun mubin. Ƙarshe dai duk abin da za a yi musu cewa za su yi tsafi ne aka yi. Walau fatahna alaihim baban minas sama'i fadhallu fihi ya'rujun laqalu innama sukkirat absaruna bal nahnu qaumun mashuruna. Haka za su faɗa cewa za su yi, ai mu tsafi aka yi mana, shi yasa muka ga haka. Walau annana nazzalna ilaihimul mala'ikata wa kallamahumul mauta wa hasharna alaihim kulla shay'in qublan ma kanu liyu'minu illa an yasha Allah. Haka Allah ya faɗa.
Ko mala'iku za su gani, ko matattu za su tashi su yi musu magana daga kabari, wallahi mutanen nan ba za su yi imani ba. Innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawu al'azab al'alim. Duk abin da za su gani na ayoyi, wallahi ba za su yi imani ba sai sun ga azaba mai radadi. Imamu Zamakhshari a cikin tafsirin wannan aya ta cikin Suratul Furqan yake cewa sun faɗa wai dan me yasa Annabi yake cin abinci kamar yadda suke ci? Limadha yataraddadu fil aswaqi kama nataraddad? Suna so wai ya zama mala'ika mai kuɗi, mai wadata, kuma wanda baya ci baya sha. Suka yi, suka yi, suka ga abin bai zai yi ba, sai suka canja ra'ayi, suka sake cewa to muna so ya zama mala'ika, ba wai ya zama mutum ba, ko mu ga mala'ika a tare da shi yana raka shi, yana taimakonsa a cikin wa'azinsa da gargaɗinsa. Suka ga abin bai yi ba, suka canja ra'ayi, suka ce to in lam yakun marfudan falyakun, wato in lam yakun marfudan falyakun a marfudan bi kanzin. Idan mala'ika bai raka shi ba, to mu ga an rako shi da kuɗi kuma. Lam yakun marfudan bil malak falyakun marfudan bi kanz, ya zama an rako shi wato da dukiya da kuɗi, yulqa ilaihi minas sama, wanda za mu gan shi daga sama, ba sai ya je neman kuɗi ba. Suka ga haka bai yi ba, suka da canja ra'ayi, suka ce to Allah ya sauka masa da wata gona mana ta dabinai da inabi da za mu rinka zuwa muna ci, shi ma yana ci, in dai ana so mu imani da shi. To da duk Allah Tabaraka wa Ta'ala zai haɗa masa waɗannan abubuwan gabaki ɗaya, wallahi mutanen nan ba za su yi imani shi ba. Shi yasa Allah ce wa qala zalimuna in tattabi'una illa rajulan masura. Azzalimai, in ji Allah, ba abin da kuke, suka ce ba abin da kuke bi, suke gaya mutanen Makka, wannan mutumin kawai matsafi ne kuke bi, ko kuma makhdu'an, mashuran makhdu'a, wanda aka yaudare shi, wanda aka ainihin wato sihirce shi, wanda hankalinsa ya cakuɗe, al'amarinsa a wargaje yake, shine mashuran. Kamar yadda Allah ce fa anna tusharun, shine makhdu'an, ay min ayyi babin tukhda'un. Ko kuma mashuran, mutum ne da yake mai sihiri, kar ku bi mai sihiri. Allah kiyaye mu. Allah ce unzur kaifa darabu lakal amsal.
انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
Haka.
تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك، جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار، جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا.
Allah ya ce unzur kaifa darabu lakal amsal, duba ka gani ya kai wannan ar-rasulul karim ila haula izzalimin, zuwa waɗannan azzalimai, kalle su. Wa ta'ajjab min ta'annutihim, yi mamakin ta'annutin su da hankali gotacce kautacce irin nasu, wa su'u aqawilihim, da munanan zancen su, yanda suka buga misali a kanka, suka ce kai matsafi ne, wani zubin suka ce kai mawaƙi ne, wani zubin suka ce kai boka ne. Suka ɓata akan wannan misali da suka buga akan ka ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dallu an tariqil mustaqim fi kulli ma wasafuka bi, a cikin duk abin da suka sifanta ka da shi sun ɓata, suna faɗa suna cikin rudu. Wa yaquluna mutahayyirina fi batilihim duna an yastati'u alwusula ila sabil alhaq, ba tare da sun iya isowa hanya ta daidai ba ko hanya mai kakkiya ba. Darabu lakal amsal fadallu fala yastati'una sabila, sun kasa samun hanya ta daidai, suna ta hauka, suna ta shirme. In wannan abun ne da suke ta roƙo ai maka, ai maka, tabarakal ladhi in sha'a ja'ala laka khairan min dhalika jannatin tajri min tahtiha al-anharu wa yaj'al laka qusura. Jalla sha'anullahi, al'amarin Allah ya girmama, albarkatai da alkhairan Allah sun yawaita, shine tabaraka wa takatharat khairatuhu tabaraka wa ta'ala. Idan ya ga dama ja'ala laka fi hadhihi dunya, a wannan duniyan in Allah ya ga dama ya kai wannan manzo zai baka sama da abin da ma suka roƙa, khairan min dhalika alladhi iqtarahuhu min al-kunuz wal basatin. Dan gona sai Allah ya gagara baka, dan dukiya sai Allah ya gagara baka. In sha'a ja'ala laka khairan min dhalika jannatin, zai baka sama da wanda abin da suka ambata, ya baka gonakai tajri min tahtiha al-anharu, wanda ƙoramai na gudana a ƙarƙashin wannan jannatai. Wa yaj'al laka qusura, Allah ya baka manya-manyan gidaje da dukiya da arziki a ciki. Allah ya baka, zai baka gonaki wanda suna da itatuwa da bishiyoyi, tahta ashjarihal anharu, kuma ya baka manya-manyan gidaje. Amma Allah bai ga damar haka ba, kuma Allah ba a isa a masa tilas da dole sai ya yi abin da wani kafiri ko arne yake so ba. Saboda li'anna maddakharahu laka, abin da Allah ya tanadan maka min ata'in karim, kyauta mai karamci mai girma ranar kiyama, khairun wa abqa, shi fa alkhairi shine mai wanzuwa. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala bai zai yi hakan ba da suka roƙa, kuma da ma yayi din, ko da in yayi din ma ba imanin za su yi ba. Don haka Allah bai ga dama ba, kuma ba zai yi haka din ba. Da haka nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya maida musu martani ne dangane da wannan keta da wannan magana, bakar magana da suke gaya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma Allah ya ce fadallu fala yastati'una sabila. Sun gaya masa, sun ce matsafi ne, in tattabi'una illa rajulan masura. To daman tunda matsafi ne, me za ku damu ku ce sai ya kawo muku gona? Tunda matsafi ne, me za ku damu ku ce sai ya kawo muku kaza? Allah ya ce da shi, yayi bayani a cikin wata surar, nahnu a'lamu bima yastami'una bihi idh yastami'una ilayka wa idh hum najwa idh yaqulu adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura. Suna ta maimaitawa cewa shi manzon Allah matsafi ne, tsafe shi aka yi. Unzur kaifa darabu laka al-amsala fadallu fala yastati'una sabila. Wannan duk abin da suke faɗa cewa annabi ya taho da wani a matsayin annabtansa da zai taimake shi, ko a sauka masa da kuɗi ko dukiya ko wani abu, kuma da haɗawa da suke cewa matsafi ne, mahaukaci ne, sha'iri ne, kahini ne, kazzabi ne, makareci ne. Duka wannan Allah ya san abin da waɗannan arna kafirai suke faɗa. Wa qala alladhina kafaru in hadha illa ifkun iftarahu wa anahu alaihi qaumun akharuna kenan. A wani wurin suka ce wa qalu asatirul awwalin iktatabaha, mun karanta fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Wa qala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura. Da haka wannan abin da suke faɗa duka, kai haƙuri ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da ke faruwa shine bal kadzabu bis sa'a. Na'am.
بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا.
Haka dai.
إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا.
Allah ya ce bal kazzabu bis sa'a. Yadda al'amarin yake, duk wannan kame-kame da suke yi ba wani abu ba ne face kawai kiyama ne suka karyata, ba su yadda da tashin alkiyama ba. Ankaru alqiyama min asliha, sun yi inkarin tashin alkiyama daga tushenta, saboda ba su yadda Allah zai tada mutum ba bayan ya mutu. Shi kafiri, shi arni, shi bai yadda wai dai idan ka mutu Allah zai tashe ka ba. Za'ama alladhina kafaru allan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika ala Allah yasir. Yan uwa, ku ta gane fa wannan fa shine kafircin da ake faɗa. Duk wannan bayani da muke, in an ce ma wani kafiri ne, to wannan shine hakikanin ma'anar kafirci din. Gaba ɗaya abin da addinin mu ya yarda da shi, addinin mu yayi imani da shi, sun ƙaryata, sun ƙi karɓa.
Kaga ya za mu yi mu daidaita da su? Ba za mu daidaita da su ba. Sun ƙaryata Alƙur'ani. Allah ya ce na yi tanadi ga wanda ya ƙaryata, sun ƙaryata kiyama kai. Ya ce na yi tanadi ga wanda ya ƙaryata alƙiyama da wata wuta sa'ira mai ruruwa. Sun ƙaryata kiyama saboda ba su yadda da tashin mutum bayan ya mutu ba. Inna ha'ula ila yaquluna, in ji Qur'ani, in hiya illa mautatuna al-ula wa ma nahnu bimunsharin. Suka ce ai na ai mun riga mun mutu, mun mutu kawai, magana a tashe mu, wa ma nahnu bimunsharin. Suka ce man yuhyi al-izama wa hiya ramim, waye ya isa ya rayar da ita wannan kashi bayan kashi ya rididdige, mutum an sa shi a cikin ƙasa ya riɓe ya narke ya zama ƙasa. Man yuhyi al-izama wa hiya ramim. Allah ce qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra. Allah da ya fari ƙashin tun farko shi zai raya ƙashin. Wa idza qila inna wa'da Allahi haqqun was sa'atu la rayba fiha qultum ma nadri ma sa'a. A wata ayar Allah idan ya ce idan aka ce musu a lalle fa alƙawarin Allah gaskiya ne, kiyama fa gaskiya ne, suka ce ai mu ba mu san kiyama ba. In nadhunnu illa dhanna wa ma nahnu bimustayqinin. Mu ba mu da yaqini, mu ba mu yadda ba. Wa ma'awakumun nar wa ma lakum min nasirin. Har zuwa ƙarshen nan inda Allah yake faɗa. Sun ce ma nadri ma sa'a, me kiyama? Wannan wulakanci kenan. Wai me kiyama? Me tashin a kiyama Muhammadu? Mu ba mu san wani abu tashi alkiyama ba, mu yadda ba. Subhanallah, suna yin izgilanci wa Allah. Zalikum bi annakum ittakhadhtum ayati llahi huzwan kenan. Allah ya ce wa in ta'ajab fa ajabun qawluhum a idza kunna turaban a inna lafi khalqin jadid. In za ka yi mamaki ya Muhammadu, kai mamakin magana waɗannan kafirai da suke cewa wai yanzu bayan mun zama turbaya yanzu za a daɗa mai da mu sabuwar halitta, a inna lafi khalqin jadid. Allah ce ulaika alladhina kafaru bi rabbihim wa ulaika al-aghlalu fi a'naqihim wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Waɗannan su ne wanda suka kafirce ubangijinsu, kuma su ne za a sa musu al'anaq, sarƙa a wuyayiyansu, a ɗaure su na tashi alƙiyama, a jefa su cikin wuta. Ba abinda Allah zai raga musu saboda sun ƙaryata Allah, sun ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma sun ƙaryata duk abinda ainihin wato Qur'ani ya zo da shi na kiyama. Jama'a, Allah ya tabbatar mana da cewa waɗannan kafirai, kamar yadda ya mana bayani, duk abin da annabi ya zo da shi sun ƙaryata. To wannan shine bambanci tsakanin musulmi da kafiri. Tunda muka fara karatun nan muna bayani akan abin da suke ƙaryata, mu musulmi duk ba mu da jayayya, duk mun yadda. To wannan shine ainul kufri, shine hakikanin kafirci din da ake magana. Ba su yadda da Allah ba, ba su yadda da alƙawarin Allah ba, ba su yadda da manzon Allah ba, ba su yadda da abin da annabi ya zo da shi ba. Izgilanci ma suke masa. Sun ce masa maƙaryaci annabinmu, sun ce masa matsafi annabinmu, sun ce masa boka annabinmu, sun ce mai neman mulki annabinmu, sun ce kiyamar da yake magana a kanta babu ita, ƙarya ne. Magana wai za a mutu a tashi kiyama, gashi na karanta muku yanzu, suka ce a idza mitna wa kunna turaban, yanzu bayan mun mutu mun zama turbaya, mu ne za a daɗa tayarwa, mu ba mu yadda ba. Da haka ba su yadda da kiyama ba. Da haka kenan bambancin musulmi da kafiri shine shi musulmi ya yadda da waɗannan abubuwa, ya yi imani da su, kuma yana faɗa yana kuma maimaita. Shi kuma kafiri bai yadda da wannan ba. To shi yasa kullum za ga suna ta faɗa da musulunci, suna ta yaƙar shari'ar Allah, suna ta yaƙar musulmi, ba sa son musulmi. Wai dan mun yi imani da waɗannan abubuwan, wai shi yasa ba sa son mu, shi yasa ba sa ƙaunar mu, shi yasa ba sa son Ƙur'anin mu. Kuma kun ji Ƙur'ani ya faɗa sun ƙaryata wannan Alƙur'anin, ba su yarda da shi ba, ba su aminta da shi ba. Da haka musulmi sai ya daɗa jaddada imaninsa, ya yi riko da wannan bayani da aka zo da shi. Wallahi akwai kiyama, wallahi akwai mutuwa, wallahi akwai hisabi, kuma sai Allah ya tambayi kowa, ba wanda Allah fa zai bari, kuma kowa sai ya zo, ba wanda ba zai zo ba a kiyama. Yawwa, laqad asahum wa addahum adda. Allah ce wa kulluhum atihi yawmal qiyamati fardan, kowa sai ya zo wajen Allah ranar tashi alkiyama, kuma shi shi kadai. Sannan sai surar ta ci gaba da bayanin wato irin halin da waɗannan kafirai za su faɗa Yayin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya jefa su cikin wuta, da irin kuka da za su yi, Allah ka kiyaye mu da wuta, da irin ƙaraji da za su yi, Allah ka raba mu da wulakanta ranar tashi alkiyama. Me Allah ya ba da labari dangane da wutar jahannama da halin da kafirai za su shiga? Me faru?
وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا. لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا.
Allah ya ci gaba da bayani cewa ranar tashin alkiyama waɗannan kafirai za su yi ido da ido da wuta, za ta gansu, za su ganta. Wa idza ra'atuhum min makanin ba'idin, idan wuta ta gano su, ana nufin sa'ira ɗin nan da Allah ya faɗa, da Allah ya ce ya tanadar musu, wa atadna liman kadzaba bis sa'ati sa'ira, ci gaba ne, mun tanadar ga wanda ya karyata alkiyama da wuta ta sa'ira. To ita wannan wuta mai suna sa'ira, an ce da ita sa'ira ne saboda tana ruruwa, ma'ana wuta mai huruwa da kanta, take cin kanta da kanta, shine sa'ira. Idan wutar ta gano su, ita wutar in ta gano su, ta hango su, ba wai in su suka ga wutar ba, ina so ku gane da uslubin da Qur'ani ya amfani da shi. Idza ra'atuhum, ad-damiru ya'udu ila sa'ira ɗin nan, kafirai daga nesa, min makanin ba'idin, daga wuri nesa ta hango abincinta kenan. In ta ga arna, ta ga mushrikai, ta ga kafirai masu ƙaryata Allah, masu ƙaryata kiyama, idan ta gano su, sami'u laha, sai su jiyo tana ƙara, tana kuka, taghayyuzan wa zafira. Za su ji wannan wuta tana taghayyuz. In an ce alghaizu a Larabci, ana nufin tsananin fushi, shiddatul ghadabi alkaminu min alqalbi, wato fil qalbi, tsananin fushin da yake cikin zuciya shine taghayyuz. Wutar ba ta iya jurewa, in ta hango waɗannan kafirai masu ƙaryata annabi, masu ƙaryata kiyama, sai sun jiyo fushinta. To ashe ana jin fushi dama. Sami'u laha taghayyuzan wa zafira. Kalmar zafira shine tardidun nafasi min shiddatil ghammi wa ta'abi, jujjuyawa da kaiwa da komowar numfashi mai tsanani saboda ɓacin rai da gajiya. Irin fushin da zai sa numfashin mutum ya buɗa ya buɗa har ya fasa ƙirjinsa, ya ratsa ƙasusuwan ƙirjinsa. Irin fushi kaga mutum ya kumbura, kamar kaga dabba ta kumbura ranta ya ɓaci, shine zafiran. To sai ta rinka fidda sauti. Maciji yana kumbura in ransa ya ɓaci, ya ɗaga kansa sai ya fasa kan, ka gama ƙogoron ya buɗe haka, yana cikin fushi ne, da abin da ya gama da shi zai sare shi. Ɗan adam yana yin fushi kaga jijiyoyinsa sun ɗaga. Zafiran, irin fushin da zai sa ƙirjin mutum zai fashe saboda ɓacin rai. Ita wutar za a ji tana wannan ƙara. Ai anna ha'ula'il kafirina, waɗannan kafirai, alladhina kazzabu bis sa'a, wanda suka karyata tashi alƙiyama, to lallai saboda karyata wannan tasu, wuta ma idan ta hango su fa, ba wai su suka ga wutar ba, wutar in ta hango su tana cikin fushi da damuwa, su yi maza su zo ta cinye su ta huta. Sami'u laha zafiran, sauti mutaraddidan, ka annaha tunadihum bihi, kai ka ce wannan wuta tana kiransu da wannan sautin ƙara, wutan ne za ta yi ta kuka, shine tagayyuzan wa zafira. Ta ga waɗannan kafirai, ta ga waɗannan ƙarya, kafirai masu ƙaryata Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan aya tana suranta mana irin fushin da wutar nan ta sa'ira take da waɗannan kafirai masu ƙaryata Allah, masu ƙaryata Alƙur'ani. Kuma abun mamaki, min makanin ba'id, daga wuri nesa fa ta hango su. Abin da ake nufi ba wai nan kusa kusa ba, saboda tana jiran su su maza su zo su shiga ta yi aikin Allah a kansu, ta ƙone su ƙurmus.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce wa idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina da'a hunalika subura. Anan za mu dakata insha Allah saboda ƙurewar lokaci. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya mana arziki ya ba mu lada. Wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓan harshe, muna neman Allah ya yafe mana. Gobe insha Allah sai mu ɗora akan abin da muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.